Haka Allahu ya yi mun baiwa a waƙa duka, kamar zubar ruwan sama haka nake kun cika. Gamji sha sansaka, gamji sha sansaka, turmin gida sha daka. Kun ji na faɗi haka tambari na yake lallai.
Ni Rabi'u begen kashi na riƙe ɗahe.
Dan Allah karya a daina mani, aka ce wasu sun kawon kuɗi mai yawa.
Shahararren sha'irin nan Alhaji Bashir Ɗandago mai shahararriyar waƙar nan sannu uwar sharifai mai daraja matattarar mukamai faɗin. Ranar Alhamis ɗin nan daren Juma'a ya yi mafarki da babban amininsa marigayi Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba, inda a cikin mafarkin yake bashi wani saƙo akan Shu'ara'ul Islam, wato ƙungiyar da ya assasa ta da kansa. Ina ganin wannan saƙo a shafin Facebook, ban yi wata wata ba, na garzaya na ɗauki namba na kira Malam Bashir Ɗandago. Ga dai yadda firan namu ta kasance, ku biyo mu.
Ya himma, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Ma Bashir ne ko wane ne? Na ga lamba a Facebook, na ce bari in ɗauka in yi ziyara.
Bashir ɗan da kuke magana.
Allahu akbar, baban Faruk namu.
Allah ya saka da alheri.
Mun haɗu ba ɗaya ba ba biyu ba, ba za ka gane ni ba, ni suna na Yusuf na Daba Alam Ma'aiki Zaria.
Eh, Yusuf na Daba Alam Ma'aiki. Eh, gaskiya ina ganin ma sunan da ya rubuta.
A yauwa, to muna tare, mun haɗu a gidan Malam Umar Ɗalibi wanda wani majalisi da Kano Zaria, kuma ni ne shugaban Shu'ara'ul Islam na Zaria Local Government.
Masha Allah.
Ina aiki da gwamnatin tarayya, 'yan baya sun turo ni nan Kano naku. Akwai wata makaranta SA a nan nake aiki, wata makaranta SAS, to mu muke kula da jarabawan masu fita.
A na san ita.
Lallai.
Makaranta kusa da ba nisa da mu.
Kwarai kuwa. Mun haɗu munasabobi da yawa, na ga abu ne an rubuta haka sai aka sa lamban ku, aka ce ga mafarki kun yi, ni kuma dama ina neman lambar shi ne ce bari in ɗauka in yi ziyara.
Abu ne ba daren jiya kuma zuwa ya gari, amma kowa ya ji abin mamaki.
Ai annabi ne, la ilaha illallah.
Eh, ka san lamarin mutane da kuma lamarin annabi da za a ce
Yawwa, tsakani ga Allah, to muna tare da ku, muna muku fata alkhairi. Dama na ai sabin namba na ya Faruk nami ya girma ko?
Yayin da ma kusa da muna zane ina
Dan Allah ba shi mu gaisa.
To Faruk, za mu gaisa da Alam Ma'aiki Zaria.
Alam Ma'aiki.
Hello, ina wuni?
Ina gajiya, ya himma? Ya gida?
Hello, ina wuni?
Lafiya lau Faruk, ya karatu? Kana ji Faruk, ya gida?
Mashirici ne ba.
Ok. Akaramakumullah, kamar yadda muka gani cewa jiya daren jiya kun yi wani mafarki, zan so in ji daga bakinka ne kamar yadda wancan a rubuce muka gani.
Alhamdulillah, jiya na daren Juma'a kenan ko?
Eh.
Na za gida na ɗan kwanta aiki, na je wani maulidi a Kurna.
Na'am.
Can ɗari batira na dawo.
Na'am.
Na zo na kwanta haka dai, ban jima da kwanciya ba, da ba dogon lokaci aka ɗauka ba da kwanciyar. Sai kuma na yayi mafarki shi Sharif Rabiu ya zo gare ni.
Allahu akbar. Aminin ka, na'am.
Sai ke ce min, Malam Bashir, abun da ke faruwa, ya ce ka san Abubakar Madihi ya fi kowa sanin ta ina muka taso daga ƙungiyar nan da ina ko za mu aje ta.
Allahu akbar.
To ina so in sanar maka cewa ba na tare da duk wanda ya zama cewa baya tare da shi, ba na tare da shi.
Allahu akbar.
Akan wannan ƙungiyar.
Allahu akbar.
Kuma kamata ya ce an dafa, akwai maganganu wanda sun faɗa wannan na faɗa wannan kuma sai ni da 'ya'yansa bai kamata su su a hanya ba.
Eh, Na'am, eh.
A rubutun da ne to za ka yi cewa lallai shi ne dai wanda ya san hanyar da aka tafi da kuma da za a sauka.
Allahu akbar.
Saboda haka ba ma kuma tare da wanda baya tare da su.
Allahu akbar.
Saboda haka Malam Bashir, ka iya ƙoƙarinka wajen sanar da wajen dafa wa tafiyar nan kaza kaza kamar da muka kasance, don Allah yadda zan yi. Iya ina kuma zan sanar da wannan sanar.
Allahu akbar.
To kusan mafarkin a haka ya zo man dai nan da yake na tuka mota zan iya manta wani abun. Amma dai abun na rubuta shi, abun da na rubuta haka yake.
Allahu akbar.
Haka muka yi da shi ƙwarai da gaske.
To kaman shi Sharifi, ya za ka iya tunawa da manufofin shi na babban manufan tun da tare kuka yi wannan gwagwarmaya tun ana ƙuriciya, kamar wani me manufan shi, babban manufan haɗa wannan ƙungiya?
Na taɓa ba da tarihin manufar ita wannan ƙungiya.
Eh, mai tsawo, na gan shi kashi kashi.
Asalin ita ƙungiyar Shu'ara'ul Islam ai da mu an kafa ta ne a Kano. So amma sai mai zama cewa muna tafiya da ita ba daidai ba.
Na'am.
Muna yin gaskiyar magana, ba zan ɓoye abubuwan ba, mun samu saɓani Kano, an kasa haɗa kai.
Na'am.
Ana yin abubuwa marasa kai.
Na'am.
To amma sai ya zama cewa shi Sharu Rabi'u musamman lokacin da ya yanke shawara ya fice ya dinga kafa ta a sauran jihohi ba.
Allahu akbar.
Saboda haka jihohi na lokacin sa Abubakar Madi suka dinga zargaji laisu tare da Sharu Rabi'u, mu a lokacin ma za a iya kira mu 'yan tawaye, za a iya kira mu ba ma ba da goyon bayan da ya kamata.
Allahu akbar.
To alhamdulillah, ina gode Allah, ina ɗaya daga cikin wanda shi Sharif Rabiu ya kira ya fara nuna wa mu'amalar cewa ga yadda fa yayi aiki da wahalin da ya sha. Ya kamata a yi amfani da wannan damar.
Ƙwarai.
Saboda ka yi jana a jiki, akwai lokacin da muka tafiya tare da shi, sai da muka je jihohi 11 a cikin kwana 9.
Duk muna tare na mun gan ku a wannan tafiya.
Alhamdulillah, duk tafiyar da ake ni nake jan motar da za a je. Ba zan manta ba, mun taso da Lakwaja, mun gama gabaki ɗaya za mu dawo gida. Saboda daɗin abin da muka yi mu'amala da Rabi, ni nake jan sa mota duk inda je a lokacin. Ba wai dan kaskantar da kai ba, a'a, mu'amala ce ta haka.
La ilaha illallah.
Da kansa yake ba aikata, Malam Bashir, ban fahimce ka ba da.
Allahu akbar.
Amma magana gaskiya babu kiyaye tsakanin kai, duk abin da kai min na baya in ma kai shi na yafi.
Allahu akbar.
Sai nake ce masa to alhamdulillah haka ake so ai. To shi sa na ɗaya ga cewa nake alfaharin mun rabu lafiya.
Allahu akbar.
Kuma Abubuwan ni mafarkin da na jiya shi ke namun cewa mun rabu da shi lafiya ɗin.
Alhamdulillah.
Hakan muka rabu lafiya ce.
Alhamdulillah.
Tunda alhamdulillah manufar ita wani ƙungiya kamar ka tambaye mu dawo kan muhallin shayi na magana. Manufar ita wani ƙungiya shine haɗa kan sha'irai a duk inda suke.
Alhamdulillah.
Kuma ya iya ƙoƙarin sa wajen haɗa kan sha'irai da wannan Hausawa da wannan ma ba Hausawa ba.
Allahu akbar.
So kuma yanzu watakila nake dan jin wani abu, wallahi ɗazu muke waya da Sani daga Gumel.
Sani Gumel, na'am.
Eh, sai ke gaya mai ke cewa me gaskiya magana, to wallahi haka take. A mafarkin nan haka yake a wajena.
Na'am.
To amma ni akan kaina ace ban yi tsammanin za ta zan faɗi magana ta ajitar da nan da gaggawa ba. Amma daga jihohi ma ana kira na akan abu. Amma mun ita wannan ƙungiya ga baki ɗanta shine haɗa kan ku a tafi tare a tsira tare. Kuma mama Sani da kansa ya ga min cewa a gaskiya ana samun barkoki, na cewa wallahi ban sani ba. So ni kowane ɓangare ma ba tunkara ta. Kaga da Abubakar Madi wallahi wallahi bai san ma na yi wannan magana ba, ban yi magana da shi ba.
Allahu akbar. Allahu
Bai san ne mafarkin ba ko ban faɗa masa ba. Wani duk na jikinsa ban sani ba. Kuma duk wani shi Kano sha'iran nan da sauran shi sun su mun tare magashi ba wanda na gaya wa. Ni yadda farka ka ga me amfanin ɓoye magana rubuta ta kawai.
La ilaha illallah.
To shi ne na rubuta, zuwa yanzu ba wanda ya magana shi bayan Sani da ya kira na daga Gumel sai kai.
Allahu akbar. To alhamdulillah. To a ƙarshe ya shugaba, wani shawara kuke A ƙarshe wani shawara kuke ba mu sha'irai masu tasowa a matsayin ku na dattawa wanda ku muke kwaikwayo da ku?
Na ina jin ka. To ni dai shawara ɗaya ce da wannan mafarkin na sako ne.
Na'am.
Idan har tafiyar nan ana nuna wa Sharif Rabi'u sun baba ƙauna.
Na'am.
A cikin maganar sai faɗa ya ce duk wanda bai tafiyar nan ba za a haɗa a gaban wanda aka fa wannan ƙungiyar dan shi.
La ilaha illallah.
Na rubuta wannan magana tana.
Na gani, la haula wala quwwata.
Za a haɗa a gaban wanda aka fa ƙungiyar dan shi. Idan mutum ƙari ba ƙarya yake ta soyayya Sharif Rabi'u sun baba. Ba ƙarya yake ta soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata manyan su sai nemi haɗa kansu tukuna farko kenan. Yaran kuma su biyayya. Me manyan za su haɗa kansu shine kamar shi shugaban da Allah ya nufa aka yi mafarkin a kansa. Ni kuma ban ma sanar da shi ba.
Ba ka ma sanar da shi ba kuma kai aiwatar.
Ya wani aiwatar da wani abubuwa. Saboda haka shi ya kamata ya kirawo waɗanda ya kamata ya kirawo ya nemi haɗin kansu don a zauna lafiya.
Alhamdulillah.
Su kuma wanda aka kirawo su yadda in gaskiya ce sanda suke yi. Da ƙauna abu tafiyar nan su yadda su tafi tsakani da Allah da manzon Allah.
Amin, alhamdulillah.
Eh, ni ina ɗaya daga cikin wanda gaskiyar magana ba ma a kira na kai shu'ara'u.
La ilaha illallah.
Allah ne kaddara sharbe mun, Allah ya lamunce kuma na samu wannan bayanin ta mafarki kawai.
Allahu akbar.
Amma ba na daga cikin wannan shu'ara'u take kira na walau ta Kano walau ta ƙasa.
La ilaha illallah.
Harka ta kawai nake ta gabana.
Ƙwarai kuwa.
To da Allah ya kaddara kuma sai wannan bayanin ya fito ta wajena.
To alhamdulillah.
Saka idan ya kamata ku haɗa kanku, ku haɗa kanku. Mu dattawa ne mu. In an kira mu da shawara za mu shiga duk ina aka kira mu da shawara. Amma ina so ka sani duk wani taro da aka yi bayar da sauran Rabi'u sun baba zuwa yanzu ban samu gayyata ɗaya ba.
Allahu akbar.
Ko a Kano ko a wajen Kano ko a ƙasar.
Allahu akbar. Muna fata, muna fata, muna roƙon
Allah ya sa wannan mafarki naku ya zamo sanadiyan ɗinkewan sha'ara'u kamar yadda Duka sha'iran Najeriya, Allah kuma ya muku sakayya da mafificin alkhairi.
Allah ya sa haka. Yanzu comment ɗin da aka yi, na wai ga ɗazu na ga wani comment ɗin wani yaro. Ana ce masa Samson Ishak Babari. Sai ga shi bai san Madihi ba, a comment ɗin da yake bai taɓa ganin sa ba.
Na'am.
Kuma sha'iri ne ba a Kano.
La ilaha illallah.
Yace kuma bai taɓa yin magana wata doguwa ba, bai taɓa yin ma sha'ara ba. Kake yi, amma daga wannan kada ya ce wannan mafarki ana masa zai sha'ara kuma yana yi.
La ilaha illallah, alhamdulillah.
Kuma yana goyon bayan shi Abubakar Madi 100%.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Ni kira na kenan kawai, duk wanda ke ja da wannan harkar to ban san manufarsa ba. Ya kamata a zo haɗa kai a tafiya, a yi da jagoranci, ɗan kama na cikin ka sai ya zama shugaba ka bi shi.
Ƙwarai kuwa, Allah ya jagoranci, Allah ya saka.
Wannan shine shawara.
Muna ziyara, nagode, nagode.
Wannan godiya.
Amin, a gai mun da Faruku dai ina ta faɗi, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Muna ziyara.
Nan ne kuma na garzaya na kira Alhaji Abubakar Musa Madihi, wanda shine shugaban Shu'ara'ul Islam na ƙasa baki ɗaya, shi ma don jin ta bakin shi. Ga dai yanda firar namu ta kasance da shi.
Wannan mafarki da shi Malam Bashir ɗan da ya yi, da kuma abin da ya ce ya gani a mafarki na saƙon Maulan Sharif Rabi'u.
Na'am.
Ya kuka ji da kuka ji wannan saƙon?
To alhamdulillah, na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya da mutum Allah ya tabbata bisa shugaban mu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Abin farin ciki ne, abin jin daɗi ne ya kasance kana kan wani al'amari wanda Allah ya yarda da shi.
Na'am. Alhamdulillah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi.
Na'am.
Sannan kuma ake samun wato saƙonni waɗanda za su ƙara tabbatar maka da abin nan da kake sai Allah fa ya yarda da shi, annabi ya yarda da shi
sallallahu alaihi wasallam.
To da haka na yi farin ciki matuƙa.
Na'am.
Kuma na gode wa Allah da ya sa ban sauka akan abin da shi Sharif Rabiu Usman Baba.
Na'am.
Allah ya da masa rahama ya bar mu a kai ba.
Amin, Allahu akbar. To a gurguje, wannan ƙungiya kamar za a iya gaya mana a taƙaice manufofinta, babban manufofin da a cikin mafarkin ya ce ku ne kuka san manufofinta.
Eh, babban manufarta shine haɗin kan sha'irai.
Na'am.
Eh, saboda ya an wayi gari an samu sha'irai da yawa waɗanda suke ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma kuma babu wanda ya san wani, ko kuma ana tafiya ne kowa akwai inda yake kallo.
Na'am.
To babban al'amari shine a jawo hankalin kowa a samu alƙibla guda ɗaya, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kira wa atismu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Na'am.
Duk wani ƙarfi idan ya zama to kai ba a haɗe yake ba, to shi ƙarfin baya yin tasiri. To don haka babban manufarta shine a haɗa kai. Bayan an haɗa kai an yadda za a yi, to sai a zo kuma a tsarkake, a tsaftace ambatan Annabi wasallama.
sallallahu alaihi
Ya zama to duk lafazin da za ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama tsarkakakke ne, ya zama kuma kana da madogara akan abin da za a ka faɗa.
Allah ya saka. Wani sako kake da shi ga sauran ƴan uwa sha'irai, musamman masoya Maulan Sharif Rabiu Usman Baba?
To alhamdulillah, ina ƙara musu ta'aziyya na wannan rashi babba wanda har yanzu yana damu mu matuƙa. Kuma abu na biyu, ina ƙara kira gare su da su ƙara riƙo da abin da ya ɗora mu a kai. Kowa ya san Sharifi ba duniya ba ce a gaban sa.
Allahu akbar.
In dai za ka yi mishi adalci, ka san babu duniya a gaban shi kwata-kwata.
Ƙwarai kuwa.
Kuma duk wani mumini bai kamata duniya ta zama a gaban shi ba. So mu yi wannan hidima don zatin Allah. Mu sani cewa zaɓi ne babba daga cikin zaɓi. Allah ya zaɓe ka ka samu kanka cikin masu ambatan Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Al'amari ne babba, al'amari ne ba ƙarami ba. Wannan kawai ya isa bawa, ya isa mu ta gode wa Allah har da duniya.
Alhamdulillah. A ƙarshe, wani addu'a za ka yi ga shi Maulan mu Sharif Rabiu Usman Baba?
Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya haɗa kan iyalansa, alfarma Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. To shugaba, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allahu akbar. Allah muna tawassuli da sunan ka tsarkaka.
Allah ka ji kan maulanmu Sharif Rabiu Usman Baba, wanda yanzu babban halifansa shine Halifatul Am Alhaji Fatihu Ibn Sharif Rabiu Usman Baba. Allah ya dafa masa da tare da shugaban Shu'ara'ul Islam Mudda Hussein Anam na ƙasa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka haɗa kan shu'ara'u, Allah ka haɗa kan dukkan masoya Maulana Sharif Rabiu Usman Baba a ko'ina suke a faɗin duniya, dan arzikin manzon Allah. Naku har kullum Yusuf Nadabo Alam Ma'aiki. Ku tare mu a rahoto na gaba inda za mu tattauna da wasu sha'iran akan wannan abu. Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammadu. Na gode.